أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zan yi takaitaccen martani zuwa ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda ake cewa Malam Junaidu, a wata magana da yayi cewa shi ba zai je Maka kawai don ya kewaye dutsen Safa ko Marwa ba, zai yi tafiya ne kawai don ya je kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Magana da Junaidu ya faɗa magana ce da za ka ganta a zahiri kamar ya nuna soyayya ga janibin manzon Allah, amma hakika wannan maganar magana ce da take da hatsari musulmi ya furta ta, domin za ta iya cire mutum daga musulunci. Na ga malamai da yawa sun masa martani, ko da yake ban tsaya na saurare su har ƙarshe ba, amma akwai wasu gaɓuɓuwa da na so a ce sun yi masa martani, wataƙila ko hankalinsu ya kai ko bai kai ba. Ni dai na yi istidraki, akwai gaɓuɓuwan da ya kamata a ce a fitowa da mutane shi su a cikin maganin Junaidu. Junaidu ya magana akan cewa shi wannan dutsen ba wani abu ba ne, don haka shi in ya je babu abin da zai kai shi dawafi, zai je wajen manzon Allah ne. A taƙaice, idan ya je hajji babu magana inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Allah da kansa ne ce dutsen Safa da Marwa yana cikin guraren bautar Allah. Ya ce me? Wa man yu'azzim sha'airallahi a wata ayar fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama gurare na bautar Ubangiji yana daga cikin tsoron Allah da zuciya. To Junaidu yayi watsi da wannan. A taƙaice, ibadar da musulmi ke zuwa aikin hajji, in aka kiyasta da dawafi a Safa da Marwa, duka Junaidu ya watsi da su. Abin da zai kashe maka kawai je kabarin manzon Allah. Wannan magana ce da zaka ganta kamar ta ilimi, amma jahilci ne ɗinki a ciki. Ba ina nufin shi jahili ba ne, ko da shi yana da ilimi, to amma dai yayi abin da aikin jahilai ne. Dama akwai jahilci na rashin sani, akwai jahilci na son zuciya. Gabanin mai tsokaci akai tare da martani da fito da wasu maganganu da yayi na son zuciya, wanda kai kana ganin abin, in dai ka san me littafin Shehu Ibrahim Inyass, me littafin ɗariƙar Tijaniya, ka san Junaidu yayi tadlisi, ya juya ƙarya ya mai da ita abin da yake so ikirari shi shine gaskiya. Abin da ya ikirari a cikin maganar cewa yana mai kafa hujja da wani baiti na Ibrahim Inyass cewa duk masu zuwa aikin hajji suna zuwa dan su ji ƙanshin, sai Junaidu ya fasara wai dan su ji ƙanshin manzon Allah. To wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Gaba ɗaya abin da Ibrahim Inyass yake nufi a waƙar, shi kansa Inyas, ba dan komai ake zuwa Maka ba a yi ɗawafi, duk abin da alhazai suke dan a ji ƙanshin Inyas ake zuwa a cikin diwaninsa. Da haka bari mu ji maganar Junaidu, mu kawo masa hujja kuma daga cikin inda ya je ya yanko abin da ya yanko, ya bar abin da ya bari, ya juya fasara. Za mu tabbatar daga maganar Ibrahim Inyass cewa kansa yake nufi, ba a zuwa Maka sai dan a ji ƙanshin Ibrahim Inyass, ba ƙanshin manzon Allah ba. To bisa wannan kenan, Junaidu akwai wani abu a zuciyarsa wanda za mu yi ƙarin haske bayan mun saurari maganarsa.
Ni ban ga abin da zan je na yi a Makka da Madina in ba gurin manzan Allah ba, ban gani ba. Me zan je na yi? In je in hau Safa da Marwa in zaga, in je gurin dutse? A gurin manzan Allah ne. Wa ma qada fi sharqi wal garbi fadfadan ila Makkata illa li shammi shaza'i, ko ila Makkatin illa li shammi shaza'i. Shehu ya ce duk wanda kaga sun tashi sun fuskanci Makka da Madina, to ba sun je neman wani abu ba ne, sun je neman kamshin Annabi Muhammadu. Aka ce waliyai masana Allah suka ce a garin Madina akwai nafahatu na manzan Allah da yake yawo, numfashin Annabi Muhammadu da yake yawo a Madina. Amma wannan fa maganan wanda suka yi zurfi a cikin soyayya ne. Dan wani zai zo ya ce kawo aya, kawo hadisi, ban kawo ba. Na kuma yadda kuma ina nema Allah ya sa in samu wannan nafaha. Eh, ba mu musu. Aka ce a Makka da Madina akwai nafaha ta numfashin Annabi da take yawo. Waliyai in suka je sukan yi yawo suna neman wannan, su sheki wannan nafahan, Allah ya musu dacewa da wannan nafaha. Suna neman wannan nafaha ɗin. Saboda an ce duk wanda ya dace ya sheƙi wani abu daga wannan nafahan, to babu shi babu shaƙa'i har abada, babu shi babu rashin rabo har abada. An cire sunansa daga cikin kundin marasa rabo a duniya da lahira. A Madina ake samu. Me yasa Annabi ya ce duk yanda imani ya yi rauni a cikin duniya, idan aka zo Madina imani a nan yake tarewa? Annabi ya ce yanda maciji take tarewa a ɗakinta ta kanannaɗe, haka imani in ya bar duniya yake zuwa ya kanannaɗe a cikin garin Madina. Kana zuwa Madina da ka ji komai naka ya canja, imaninka ya canja, fuskantanka da Allah ya canja, tunaninka ya canja, komanka ya canja.
In ka shigo ma da burin ka je Makka ka roƙi kuɗi ne, to sai dai idan ka je Makka ka tuna da kuɗin, amma a Madina wallahi ba za ka iya tunawa da komai ba, ba za ka iya tunawa da komai ba a Madina. Don haka wanda ya je Makka ya yi hajji bai je Madina ba, ya yi babban asara. Kuma in bai je gurin Annabi ba da gangan ne, ya yi wauta kuma ya shiga ukunsa, kuma sai an kore shi daga haralan Allah in dai da gangan ne bai je ba. Sai dai kuma idan wani lalura ko wani uzuri ya sa bai je ba, to lallai kuma wannan sai ya yi ta neman gafaran Allah. Dan inda annabin ya neme shi da ya zo. Duk wanda kuka ga ya je Madina, Annabi ne ya kira shi. Annabi, ka ci gaba da kiranmu, wanda ba su je ba ma ka kira su su je, albarkan Annabi Muhammadu.
To yan Allah muku rahama, a mun saurari maganganun Junaidu ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda wani lokacin yakan yi maganganu har akan yabe shi, akan ga kamar yana hararar gaskiya ne. To amma duk wanda Allah ya jarrabe shi da ƙungiyanci, ya jarrabe shi da san wata tafiya da ba ta Allah da manzansa ba, to yana iya take abin da Allah da manzansa suka ce a yi don biyan buƙatun wannan ƙungiya din. Wannan kaɗan ne daga cikin musibar ƙungiyanci. Shi yasa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Mecece igiyar Allah? Ita ce kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu anna muhammadur rasulullah, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan kalimatu shahada din da muka ce ita ake nufi da wa atasimu bi hablillahi jami'a, ko da an fasara da Qur'ani ko musulunci, duka dai ma'ana tana koma ga la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Riko da ita ba yana nufin furci da ita a baka ba, yana nufin aiki da madmunin da ta kunsa da kuma furtawa din. Kada ku shirka, ku bi manzon Allah, mana kar ku hada wani da Allah wajen bauta, shine ma'anar la ilaha illallah. Bangaren muhammadur rasulullah, kada ku bauta wa Allah da komai sai abin da Allah ya ko Annabi Muhammadu shi. In ka bauta Allah da abin da ba Annabi Muhammadu ba ne ya zo da shi, kake kyarin samun lada, kana nufin kai ma manzo ne, wahayi aka ma. In a wajen wani karɓo, kana nufin wannan din shi ma manzo ne, wahayi aka masa. Duka musulmi ba zai zauna lafiya ba sai ya zo na ya bauta wa Allah shi kadai, kuma bautar ta kasance bisa yanda Annabi Muhammadu yayi ya koyar. To da musulmi za su riƙe wannan, da sun zauna lafiya. Kungiyanci dishe kike ta mutane, kowa in ya zo abin da yake cikin kungiyarsa, ko da ya ci karo da addini, sai an bi. Da haka akwai kusakurai a maganar Junaidu ta fuskar lugha da ta fuskar abin nan wato addini da ma abin da yake ƙoƙarin boyewa. Amma ta fuskar lugha, inda wani ne kuskuren da ya a larabci, da suna nan suna cewa bai iya larabci ko su ce ma jahili ne. Ji nake Junaidu ne na gaje yana koyar da larabci, yana koyar da nahawu. Ji nake Junaidu ne ya taɓa zuwa shafin Sarki Zaki ya ce in dan izala ya isa ya fito a yi muƙabala amma da larabci, ya sa sharaɗi. Ni ne na amsa masa, na kira shi ya ɗaga, Sarki Zaki ya ɗaga, ya haɗa ni da shi, muka yi magana, nace na me ake cewa, na amshi tahaddinsa a sa rana. Ƙarshe bai da an yi wannan zaman ba. A gurin ina ji na fito da kusakurai, ina ji guda shida ko bakwai wanda ya a larabci din a gurin da yake waɗannan maganin, bakin da yake ja duk ya fassara wasu abubuwan ba daidai ba. Ina ji ya fassara lillahi darruka da Allah ya maka rahama a cikin waccan magana. Wannan abu ne da ya faru da shekaru a baya a shafin Sarki Zaki. Malam Junaidu ya sani cewa duk abin da yake ana muna nan muna ganin sa, muna nan. Duk wanda ya je ya shiru kawai an shagalta da wasu abubuwan ne, amma abin da aka yi masa jiya ana nan za a iya masa sama da haka ma yanzu, domin al-ilmu yataqaddam la yanhasir, kuma ma mu ma nataqaddam fil bahth, ba ma tsayawa waje ɗaya. Ala ayi halin, yanzu ma tahaddin da Junaidu ya a wancan lokacin an amsa masa. Idan yana so ana iya tattauna cikin harshen Larabci kan wannan qadiyya din. In yana da wata qadaya din ya zo da ita, za mu tattauna, li'anna al-mas'ala ilmiya. Dan haka al-qadiyya mahsuma tahtaju ila al-adilla wal barahin. Ba abu ne da ke buƙatar ta da jijiyar wuya ko wani abu ba, abu ne tabbatacce. Kawo hujja kan ka hujjata, shikenan, qadiya al-amr. Ala ayi halin, na amsa tahaddin Junaidu tsoho. Yanzu in yana buƙata an amsa mai, in bai bani zina kalubalance shi ya zo mu tattauna cikin harshen Larabci kan wannan mas'ala din, ko ayyu mas'alatin sha'a daga cikin masail waɗanda muka yi saɓani mu da su 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Junaidu a cikin wannan magana ya ambaci cewa menene ma daga cikin baitukan Ibrahim Inyass ila makkata, sai ce ila makkata, sai ya dawo ya ce ko dai ko ila makkatin, ma'ana ya ɗan yi kokonto ne. Sai ƙarshe gyaran da ya yi ya rajjaha kasancewar za a yi wa Makka wato jarra, kuma ya kawo ta munawwan. Bari mu ji abin da ya ce a gurin.
Ila makkata illa li shammi shaza'i, ko ila makkatin illa, ko ila makkatin, ko ila makkatin, ko ila makkatin.
To kaga a nan ga duk wanda ya san nahawu abu ne a fili cewa makkata alamun ne mu'annas, la yujarru wa la yunawwan, la yunawwan wa la yujar. Haka alamun mu'annas yake, sai dai za a yi masa jarra ne a hali biyu kawai, inda al-idafa da kuma lokacin da ya iqtirani da al. Misali, makkata mun ci alamun ne mu'annas, ba zai ka ce ila makkatin ba. Wannan kuskure biyu ne, bayan ka sa jarra kuma kai tanwini, bayan duka alamun mu'annas ba a masa biyu. Da haka Ba a cewa ila makkatin, wannan kuskure ne a lugha. Amma Junaidu ya dawo, da ya faɗi kamar daidai, sai ya dawo ya gyara. To gyaran da kai kuskure ne. Ila makkata din shine daidai, ba ila makkatin ba kamar yadda ka faɗa. Inda an yi idafa ne, sai a ce misali sirna ilal makkati, in an yi ila makkatil mukarrama, sirna ila makkatil mukarramati, misali an masa idafa misali zuwa ga al mukarrama. Idan kuma ya iktirani da al, misali mu ce sirna ilal makkati, sai mu sanya kasara. Amma a cikin baitin Ibrahim Inyass babu alif da lam, ba kuma yayi idafa ba, kai ma baka kawo ba, sai ka ce ila makkata, kada ka ce ko ila makkatin. Dan haka wannan kuskure ne Junaidu ya faɗa ta fuskar lugha. To sai mu koma kuma ta fuskar abin da shi Ibrahim Inyass yake nufi, kamun je ta fuskar addini. Junaidu ya nuna cewa ya fassara baitin da cewa Ibrahim Inyass ya ce wato ba masu zuwa Makka sai dan waɗanda su ji, ba ana zuwa Makka ne dan komai ba sai dan a ji ƙanshin manzon Allah. To idan ma hakan ake nufi, wannan yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. A ina Allah ya ce ana zuwa Makka ne dan jin ƙanshin annabi, ba dan abautawa Allah ba? A ina manzon Allah ya faɗi? Shi addini ana yin sa ne da hujja da dalili, ba da roman ka ba. To balle ma a baitukan Ibrahim Inyass kansa yake nufi, ba a zuwa Maka sai dan a ji ƙanshin sa. Shi yasa idan muka duba cikin diwani ɗin, cikin baitukan da Ibrahim Inyass ya kawo, za mu ga cewa yayi da'awar allantaka kafin ma ya faɗi wannan maganar. Misali, ga inda yake cewa anal kullu mamdudan anal haqqu barizun fa ya'rifuni al-fani bi ba'i wa nuqtati. Daga bayan nan sai ce anal abdu Ibrahimu inda shari'ati walakinni sirru zati inda al-haqiqati. Kaga sai ya ambaci sunansa farko, ya ce anal kullu mamdudan, ni ne wanda nake wa kowa madadi. Ma'ana duk wani taimako da ake samu a duniya, Inyas ne ke ba su taimako. In kaga samu da rashi, kaga an taimaka ma, Inyas ne taimaka ma. In kaga ka samu arziki, Inyas ne baka. In kaga ka samu ilimi, Inyas ne baka. Shine ma'anar anal kullu mamdudan. Sannan hatta a ilimin su na tasawufi shike madadi ga waliyai. Yace anal haqqu barizun zan, ni ne Allah bayyananne. Kalmar alhaqqu tana daga cikin sunayen Allah, zalika bi anna Allah huwal haqq. Kuma sufaye suna yawan gaya Allah sunan alhaq, suna gaya masa haka. Akan ce wato zahara lahul haqq, ana nufin ko shahada alhaq, ana nufin ya ga Allah. Da haka a nan ya ce anal haqqu barizun barizan, ni ne Allah bayyananne. Fa ya'rifuni alfani bi ba'i wa nuqdati, wanda ya fana'i shine fa ya'rifuni alfani, wanda ya fana'i, ma'ana wanda yake tarbiyyar ɗan ɗariƙa, wanda yake ikirarin ya zama Allah har ya shiga cikin fana'i, to zai gano komai Allah ne. To ni zai gano, in yes zai gano, ƙarshe zai gano ne bi ba'i wa nuqati, da ba'un ɗita da ɗigo na, ma'ana alkalm sunan albaqi, zai gano cewa ni ne Allah albaqi. Wannan shine da'awar allantakar da Ibrahim Inyas dai. Sai kuma daga baya saboda redin wayo da ce anal abdu Ibrahimu, ni ne bawa Ibrahimu. To bawan wa bayan kai da'awar allantaka? Inda shari'a ce, amma fa a shari'a ne nake bawa, amma walakin ni, amma ni sirru zati inda alhaqiqa, ni ne sirrin Allah, ni ne haƙiƙanin Allah a ilimin haƙiƙa. Wannan shine da'awar allantaka da Ibrahim Inyas. Domin ka ce ni ne sirrin zatin Allah, ma'ana shine Allah kenan. Yace in an koma ilimin haƙiƙa, a shari'a ne ake ganin sa a matsayin bawa Ibrahimu, amma an koma ilimin haƙiƙa, shi Ibrahim Inyass ɗin shine sirrin zati, ma'ana shine Allah. Wannan da'awar allantaka ce. To saboda haka Ibrahim Inyass ya faɗi waɗannan a cikin baitin wanda ya tabbatar da kansa yake, ya tabbatar da kansa yake. Akwai kalamai masu yawa a ciki, daga ciki irin su cewa shine Mahadi, shine menene da sauran menene da menene, da anal mahadi, anal mahadi bi amri zuhuruhu, ni ne wanda da umarni na ne Mahadi ya bayyana. Mahadi in Yas ne zai bashi izini ya bayyana, da umarninsa ne. Ya ambaci su Annabi Yunus sanda kifi haɗe shi yana tare da shi, annabi waye da ya hijira da dai sauransu. Maganganu ne na kafirci da zandaka. Duk wanda ya kudurce su a ransa, wallahi ya fita daga musulunci. Bari mu karanta baitukan da Junaidu ya tadlisin fassara, ya ce wai annabi ake nufi bayan Yas kansa yake nufi. In Yas yana yaban kansa, kamar da yake a shafin Markazul Faidatu li Ahbabi Sheikh Mansur Ma'mudu Inyas fi Nigeria. Sun rubuta wannan baitukan a ranar wato 9 ga watan Julai shekara ta 2020. Yana nan a cikin diwanin sa da littafansu. Yake cewa Inyas: wa qad tamma fathi inda mahadi wa qad an wato wa qad annat jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Yace wa qad tamma fathi, an mun fatahi, fatahi na budi na ya tabbata, inda mahadi, tun a zanan goyo na. Wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahala. To tun ina zanan goyo aka mun budi. Sannan wa qad annat jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i, gaba ɗaya mazajen gaibu, in sun ce mazajen gaibu sun ce wasu waliyai ne a cikin aljanu, ko kuma zai iya ɗauka ma'anar har mala'iku ma. To kuma menene mazajen gaibu gaba ɗaya waliyai waɗanda ba a gani suna ƙarƙashin iko na, suna ƙarƙashin hukunci na, suna ƙarƙashin ƙaddarawa ta dina ɗauka ma'anar qada'i.
Suna ƙarƙashin hukunci na, suna ƙarƙashin iko na. Duk wannan rijalul ghaibin ƙarƙashin sai suke. Na ce wa qad annat, me yasa na fasara annat da ya bayyana? Imrul Qais yana cewa fa anna lana sirbun ka anna ni'ajahu ila akhirih. Anna shay'u bi ma'ana zahara. Da haka anan ma wa qad annat jami'u rijalul ghaibi tahta qada'i, ay zaharu, zaharat rijalul ghaibi tahta qada'i. Yace fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata illa li shammi shadha'i. Yace mutane alhazai da suke tafiya, yace ba sa keta dazuka su taho daga gabashin duniya ko yammacin duniya su zo Makkata, ba dan komai suke zuwa ba illa li shammi shadha'i, suna zuwa ne dan su shaƙi ƙanshi na. Shadhal arf li shammi shadha'i, domin su shaƙi me ƙamshi na. Yace fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata illa li shammi shadha'i. Yace alhazai ba su keto dazuka daga gabashin duniya da yammacin duniya ba ila makkata, su zo Makka, illa li shammi shadha'i, sai dan su shaƙi ƙamshi na. Yace walamma walimala, dan me haka ba za ta faru ba? Wa ainil yawma ainu Muhammadin, alhalin ni zati na shine zatin Annabi Muhammadu. In yas ne da kansa yake cewa ni ɗin nan zati na shine zatin Annabi Muhammadu, kuma sirri sirruhu, sirri na ni in yas sirrin Annabi Muhammadu ne, fi haikali yake yawo a gangar jikina, warawani da ruhina. A nan gurin Junaidu ya fito ya gaya mana me yake nufi da ainihin wato walimala wa ainil yawma ainu Muhammadin. Me yasa haka ba za ta kasance ba bayan zati na a yau a wannan zamanin shine zatin Annabi Muhammadu? Da haka a nan gurin zan faɗa, ko dai Junaidu yayi tadlisi saboda ya zaci ba a san me ake nufi ba, yana sane ya san me in yasa yake nufi ya juya fassarar, ko lokacin da yake maganar shi kansa da ya ce annabin yake nufi, yana nufin Inyas din shine annabin, saboda shi ma Inyas din anan yana da awar shine Annabi Muhammadu, domin yana cewa walima la wa ainil yawma ainu Muhammadin. Yo dan me bayan a yau ɗin nan a wannan zamanin zati na shine zatin Annabi Muhammadu, dan me ba zan zama ana zuwa maka dan a jikan shi na ba ni Inyas? To kaga anan Inyas yana tabbatar da kansa shi Annabi Muhammadu. Da haka in ma Junaidu ya fito ya ce ba ana zuwa maka ne dan ayi safa, ba zai je ba dan wannan, shi dan Annabi yake nufi, to ba mu sani ba, ba shakka akwai yiwuwar yana nufin wa? Inyas. Yana nufin Inyas, domin a wajensa Inyas din shine Annabi Muhammadu. Bari in kawo muku da maganar malaman su, bari in kawo muku daga maganar malaman su abin da yake tabbatar da cewa Inyas a wajensu shine annabin su ba Annabi Muhammadu ba. Ga abin da Harisu Jos yake faɗi.
Ai a wajenmu Shehu Ibrahim din shine annabin. Haka ne, Shehu Ibrahim shi ne annabinmu, domin shi ya sanar da mu annabin.
Barhama Niass, Barhama Niass, Muhammad al-Mustafa huwa jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass, he is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Shehu Ibrahim Annabi Muhammad ne, amma sai ya zo ya ce mana shi masoyin Annabi Muhammad ne. To muƙamin soyayya, Shehu Ibrahim ya ce shi ya zama muƙamin soyayya.
To kun ji dai abin da Harisu Jos yake ƙyale. Annabi Muhammadin da muke darata mu musulmai ba shine annabi ba su ba, Inyas shine annabin su. Ko fahimci wannan. Junaidu ya fito wa Harisu Jos martani. Wannan magana ta Harisu ta ɗauki shekaru da yawa. Kun taba ji Junaidu ya masa martani akan wannan? Malaman Tijjaniya sun fito sun masa martani? Ba su yi masa martani ba, saboda aqidar su ɗaya, abin da suke kudurcewa gaba ɗaya abu ɗaya ne. To saboda haka wannan ta fuskar wato abin da Junaidu ya ɓoye kenan. Amma ta fuskar addini, me hukuncin wannan magana ta Junaidu? A bisa doron yana nufin Annabi Muhammadu wanda aka haifa, Muhammadu bin Abdullahi a Makka, ya jira daga Makka ya je Madina, matarsa Aisha, Khadija da sauran mata, ‘'ya'yayensa wato Abdullahi, Fatima, Ibrahim da sauransu, abokansa Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, wanda Allah ya aiko shi ya zama cikamakin annaba wanda babu wani manzo bayan shi. In wannan yake nufi, to bisa wannan doron ma kuskure ne. Domin me? Allah da kansa ya tabbatar da cewa me Safa da Marwa ibada ce, ibada ce. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama bautar Ubangiji yana daga cikin tsoron Allah na zuciya. Alamomi na bautar Ubangiji, sha'air, guraren bautar Allah. To bisa wannan, lokacin da Junaidu yake kirarin haka, mu ajiye Safa da Marwa mu ɗauko sallah. Kamar mutum ne fa fito ya ce ba ina zuwa masallacin Makka, masallaci ne na Madina, dan in yi sallah ba. In naje ba na buƙatar in yi sallah, kawai kabarin Annabi zan je. Nan wa yake wa izgili? Allah.
Duk wanda ya dogara da cewa in ya ga kabari, ya je kabari ya wadatar, ba sai ya sallah ba, me hukuncin sa, musulmi ko kafiri? Kafiri. Duk wanda ya ce haka kafiri ne. Ya ce ganin kabari ya wadatar da shi daga yin sallah, arne ne, ba musulmi ba ne. Da haka kamar Junaidu yana cewa dukkan ibadoji da ake na almanasikul hajj, domin ya ce as-Safa wal Marwa ya watsi da ita, ba zai yi ba, to sai ya fasa dawafi, domin duk suna cin arkan na aikin hajji. Sai ya fasa hajji kawai, shi in ya je direct, in ya je kabari shi kenan. Shi kansa Annabi Muhammad din yayi hajji, ya bauta wa Allah da haka. To sai dai kuma ina tabbatar muku ba shine hakikanin abin da ni na fa zargin yake nufi ba. Abin da yake nufi da Muhammadu da Annabi a nan, Inyas yake nufi, domin shi kansa Inyas ɗin da ya ce dan a ji kanshin sa ake zuwa, ya ce dan me haka ba zai kasance bayan zatinsa shine zatin Annabi? Da'awar annabtaka yake, yana da'awar shine Annabi Muhammadin, ba wani abu ba. To bisa wannan, Junaidu in wannan a zuciyarsa ya kuda cewa Inyas annabi ne, wallahi ya yarda ya fita daga addinin Musulunci. Da haka Junaidu ya wanke kansa, ya fito ya ce shi ba haka yake nufi ba. Sannan ya ɗauko maganar Harisu Jos, ya ce maganar Harisu Jos ta saba Musulunci, kafirci ce. To wala Allah mu dan so mu dan yarda da shi, don matsalar suna da taqiya. Wanda bai sani ba bai sani ba, shine bai sani ba. Ni na san algaz na yaran ɗariƙar Tijaniya da yawa, na karanta littafansu, na karanta Jawahirul Ma'ani zahirinsa da baɗininsa. Yanda na san Jawahirul Ma'ani, na rantse da Allah da yawa 'yan ɗariƙa ba san shi ba. Alghaz ɗin da ke cikin Jawahirul Ma'ani wanda zan warware ma ga abin da ake nufi, wala zaka zo 'yan ɗariƙo da yawa ba su sani ba, har da wanda suke da awar fairanci. Idan haka babu abin da zai ɓoye a gare mu, babu abin da zai ɓoye a gare mu na aƙidunsu. Su sun sani, ni masanin aƙidarsu ne. Sanda nake karanta Jawahirul Ma'ani, na musu tahaddi da yawa, sun ɓoye abubuwa, na tona asiri. A lokacin da Abbas Sadauki ya zo yake maganar ilmin zahir da ilmin baɗin, akwai ballan da na tayar masa, bai taɓa zaton wani zai gano makircinsa a wajen ba. Ya zo na magana cewa a ilmin zahir ana nufin ilimin shari'a, ilimin fiqhu, inda ake sallah, ake tsarki, furu'. Shi kuma ilmin batin ana nufin ilimin aqida, janibin tauhidi, usuluddin. Sai ce ai su Ibnu Taymiyya ma sun tabbatar da wannan. Sai na kama shi ram, nace ba abin da ɗaya ba ne. Su ba yaren magabatan sufaye wanda Ibnu Taymiyya da wannan ya ishara, idan sun ce ilmin zahir suna nufin ilimin kamar yadda ka faɗa, su tsarki, su sallah da sauransu. Ilmin batin suna nufin gyaran zuciya, abin da shafi aqida. Amma ku yan Tijaniya ba wannan kuke nufi ba. A aqidar yan hululiya, yan al-hulul wal ittihad, idan suka ce ma ilmin zahir da ilmin batin shine ilimin haƙiƙa, ilimin haƙiƙa da shari'a. Ilimin zahir shine ilimin addini na zahiri, sanin cewa Allah, wato mutane ba Allah ba ne, Allah ba mutane ba ne, a shari'a kenan. Amma kuma a haƙiƙa duk abu ɗaya ne. Sanin cewa sallah wajibi ce a shari'a, amma a haƙiƙa bata wajaba ba, domin Allah ai komai, inna Allah la yusalu amma yaf'alu hum yusalun, shine komai. Ala ayyi halin, wannan shine ilmin zahir da ilmin batin a wajen su. Da me na tayi masa da balli? Da littafin Kashiful Ilbas, gashi can a ajiye, ban ɗauko shi ba. To a Kashiful Ilbas na buɗe inda Ibrahim Inyass ya ce ai shari'a ce ta fara sauka, sai bayan shari'a ta tabbata sannan haƙiƙa ta zo. Ya ce falamma taqarrarat nazala Jibrilu bil haqiqa. Shari'a ce ta fara sauka, sannan haƙiƙa ta zo. To idan muka fassara abin da yanda Abbas Sadauki so ke so juya abin, cewa ilmin zahir ana nufin ilimin aqida, sannan ilmul batin, ilmin zahir ana nufin ilimin ibadoji, ilmul batin ana nufin ilimin aqida. Idan muka ɗauko wannan fassarar, waccan magana ya ce ita ake nufi, to ya saba abin da Inyas ya tabbatar. Domin mu a Musulunci ai aqida ita ce ta fara sauka. Shekarar manzon Allah 13 a Makka yana me? Yana da'awa zuwa ga aqida, shine ilimin wato aqida, tauhidi. Sai da ya je Madina, bayan aqida ta tabbata kuma sai shari'a ta sauka, aka fara faɗin hukunce-hukuncen me? Ibadoji da sauransu, da yanda za a yi zakka, da yanda za a yi hajji, da yanda za a yi azumi, tafasil na shari'a ya zo. To idan mun ɗauka cewa ilmin zahir da ilmin batin, ilmin zahir na nufin ilimin ibadoji, su sallah, tafasilun shari'a, ilmin batin yana nufin aqida, to Inyas ya karyata waccan maganar. Domin a wajen mu a Musulunci ai aqida ce ta fara sauka bayan shekara 13, ta sauka cikin shekaru 13, a shekara 10 kuma shari'a ta sauka. To shi kuma Inyas ta yi shari'a ce ta fara sauka, sannan kuma daga ba hakika ta sauka. Kaga bisa wannan kenan sai ya zamanto an fara koyar da yadda za a yi alwala, a sallah, an fara koyar da yadda za a yi zakka, an fara koyar da yadda za a yi azumi, an fara koyar da za a yi haji. Daga baya kuma aka zo aka cewa mutane su zo su koyi cewa Allah ɗaya ne, kada abota gumaka. Wannan ba tufka da warwara ba ne? Tufka da warwara ne. Bai tabbata addini haka aka yi ba. A addini tauhidi aka fara koyawa, sannan shari'a. To kenan abin da in yi yake nufi ba shine abin da Abbas Sadauki ke ƙoƙari ya nuna wai shine abin da ilmin zahir da ilmin batin yake nufi. Mu juya abin yayi. Dan haka Inyas ya tabbatar da cewa shari'a ce ta fara sauka, wanda shari'a a wajen su ya hada da ilimin tauhidin, ya hada da ilimin tsarkin da sallar da azumin da tafasilul shari'a, zahir wa batin, duka ya hada ilimin shari'a ne. Hakika a wajen su shine sanin cewa komai Allah ne. Ilimi ne da suke kaiwa matuƙa Wajen tabbatar da bawa Allah ne, Allah bawa ne, cewa girman Allah ya wuce a samu wani wanda ba shi fa hal samma gairu, shin akwai wanda ba shi ba? Fa hal samma gairuhu ko fa hal samma gairu, suna faɗa, suna cewa girman Allah ya wuce a samu abin da ba shi ba. Idan har aka samu wani abu da ba Allah ba ya existing, to an samu ithnainiya, an samu abu biyu, ko ba zai yi ba a samu wani abu wanda ba Allah ba. Don haka suna kiran wanda ya ce akwai wani abu da ya existing wanda ba Allah ba. Misali, idan ka ce kai ba Allah ba ne, wannan gidan ba Allah ba ne, wannan mutum ba Allah ba ne, wannan duniya ba Allah bace, to kai isnaniya, ka tabbatar da samammu guda biyu. Kuma suna cewa babu samammu guda biyu, samuwa ɗaya ce kawai, shine wahdatul wujud din. Kana cewa ni ba Allah ba ne, Allah daban ni daban, to ka tabbatar da abu biyu. Wannan shi suke kira da suna shirkut ta'ayin. Shirkut ta'ayin da wannan ne a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijani ce shi ta nan ne Kiristoci suka bata, da suka ce Isa dan Allah ne. Ya ce walau ammamu la sa'udu, da abin da za su yi kenan, da sun yi ta'amimi sun ce komai Allah ne, da sun azurta. Amma ta'ayini da suka ware wani abin suka ce Allah ne, sun tabbatar da isnainiya. To sannan ku gane wani abu daga cikin batan su, zaka iya da'awa mutum ya ce maka kai ba Allah ba ne, amma kuma komai Allah ne. Shirku ta'ayin a wajen su, daga ranar da kake da'awar komai Allah ne, to sai dai ka kaddara cewa abu ɗaya alam fiyar ba zai zama shine Allah ba. Daga ran da misali mun ɗauko wannan wayar ne da'awar cewa ita ce Allah, to za su ce kai shirku ta'ayin, domin ka tabbatar da isnainiya. Bayan Allah din ma akwai wannan. Sai dai ka ce komai Allah ne, kar ka ware wani abu shi kaɗai ka ce shine Allah, sai dai ka ce me? Komai Allah ne. To fa wannan abin shine ilimin hakika din da in yaso ya ce ya sauka bayan tabbatuwar shari'a. Da haka na warware wannan alghaz din da wannan yaudarar da wancan mutum Abbas Sadauki ya iya martani akai, ya zo sai tsallake tafi yana surutu a wani abin. Da haka Junaidu ya sani muna nan. Shi ma Abul Fatih ya taba wata magana, ya taba wata magana na warware ta, domin bai taba zaton wani zai gane me yake nufi ba. Da haka a hirɗinku ku shiga taitayinku, in kuna son zaman lafiya ku zo ku bi musulunci na gaskiya, ku zo ku haɗu da sauran musulmai ku koya musu addini, ku karantar da mutane addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi, ba ɗariƙar Tijjaniya ba. Wannan addinin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, wanda in aka zo ɗan Tijjaniya, ɗan Ƙadiriya da ɗan Izala da ɗan Shi'a, kowa a masa tambaya wa ya koyar da wannan, ba wanda zai ja zai ce Annabi Muhammadu ne. Misali sallah, misali azumi, misali zakka, misali kada abota kowa sai Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba a neman taimakon kowa sai Allah cikin abin da Allah kaɗai ke yi. Kowa zai ce ma eh, wannan Annabi Muhammadu ne koyar. Wanda ya zo da san zuciya, an san san zuciya zo da shi. To ku zo ku koya mutane wannan, amma ku kawo abin da yake koma zuwa ga shirka, yake koma zuwa ga bautar wani da ikirarin komai Allah ne, da bautar da Inyas. Ga yara nan muna ganin suna daga hannu suna roƙon Inyas, ga da'awar waƙoƙi nan suna allantar da Inyas. A wannan lokacin ba ku shagalta da yi musu martani ba, kun shagaltu da yawa ahlus sunna martani wanda da suke cewa a daina bautar Inyas. Wanda yake kira zuwa ga bautar Inyas kun ki masa martani, wanda yake kira ga kar a bautawa Inyas. Inyas bawa ne da yake kashi, yake fitsari, yake tusa, yake warin hamata, yake fitar da majina. Mutum ne daidai da kowane mutane, ɗan Afirka baki irin mu. An ɗauke shi a rediyo, an ɗauke shi a bidiyo, akwai tape na CD yana nan yana yawo bidiyoyinsa. Ya zo cikin Kano, ya je Ghana, ya je Niger, duka wannan ya tabbata, iyayenmu duk sun riski zamaninsa. Amma ku ɗauko wannan mutumin ku riƙa kai shi matsayin allantaka, wallahi mutane da ɗauka suke ma an ce in nan zato suke wani ne a zamanin sahabbai, kai wasu masu suke wani annabin ne. Zaka yan Tijjaniya ku shiga taitayin ku, muna kiran ku zuwa ga addinin da shine addinin da sufaye na gaskiya irin su Abdulkadir Jilani suka ginu akai, addinin da wanda aka sa maka sunansa Junaid na gaskiya, sufi na gaskiya wanda baya cakuɗa sufanci da san zuciya da shirka, addinin su Zunnun al-Misri, wa'annan waliyan salihan bayin, ku koma ku koya mutane irin aqidin su a doro na sufancin ma, ba tare da kun cakuɗa da wani aqidar tawhidatul wujud ba. Da haka muna roƙon Allah ya shirye ku, ya sa ku gane akan bata kuke ko ba kan siratal mustaqim, domin duk wanda yake kira zuwa ga bautar Inyas, wallahi yayi ridda, ba musulmi ba ne. Ku kira zuwa ga bautar Allah sai a zauna lafiya, amma in kuna kira zuwa ga wanda ba Allah ba, wallahi ba za a yi shiru ba, za a yi muku martani. Da haka wannan ita ce takaitacciyar nasiha ta zuwa ga Junaidu. Da ka fara abubuwa ana ganin kamar zaka dawo kan hanya, amma kuma yau da gobe kana nema ka ƙara tunzura ka koma ruwa. Allah ubangiji ya shirye ka. Da haka muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.